أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. To alhamdulillah, a jiya ne na yi bayani musamman abin da ya shafi taimako na marayu da kuma marasa ƙarfi da hali da mutane suke ciki na ƙaƙanikayi. Alhamdulillahi, daga jiya zuwa yanzu akwai bayan Allah ɗumbai masu yawa wanda suka turo da saƙonni wanda za a raba ma al'umma, musamman mabukata. Kullum ina wannan maganar, ba ku sanni ba. Mafi yawa a cikin masu saurare na, mutum 100, mutum 99 ba su sanni ba, ba su kuma san inda nake ba. Ƙalilan ne wanda suka sanni, suka san inda nake. Amma haka nan kuke tura kuɗaɗenku da kuma kayayyaki domin a taimaka wa mutane. To godiya ta musamman da fatan alkhairi, kuma ku ci gaba da yi mana addu'a Allah subhanahu wata'ala kar ya gajiyar da mu ya kuma ƙara mana ƙwarin gwiwa. Muna addu'a ga duk wanda suka tura kuɗaɗe, akwai wanda suka tura kuɗi, wanda suka ba da kaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ka sa aljanna firdaus ta zama makoma a gare su, gare mu baki ɗaya da mu da iyalanmu. Wannan shi yake ƙara nuna mana cewa lallai har yanzu akwai bayin Allah, kuma sannan akwai waɗanda ake ba amanan kuma su yi don Allah. Wannan shine dalilin da yasa na ce bari in yi wannan bidiyo. Saƙonninku ya shigo mana. Akwai wanda suka tura saƙonni sai dai mu ga test, akwai kuma wanda suka zo da kansu suka kawo gudunmuwa. Ubangiji Allah ya tattara mu a cikin ladar, ya sa aljanna firdaus ce makomanmu, kuma Allah ya ƙarfafa mu, ya ƙarfafa mu akan wannan aiki. Har yanzu muna nan akan abin da muke tafiya a kai. Ga duk wanda yake son zai taimaka da gudunmawa ko ya kawo aiki kaya, muna nan a adireshinmu da muke bayarwa da kuma lamba account. Ubangiji Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya tattara mu a cikin ladan. Mun gode, ma'assalam.